Ta faru ta ƙare. Duk wani satoka sakatsi ya zo ƙarshe. Rahotanni da kafafen watsa labarai a Najeriya sun ce Abdullahi Umar Ganduje ya zama tsohon shugaban jam'iyyar APC bayan ya sauka daga mukaminsa a ranar Juma'a. Kafin saukarsa an ta samun cece-kuce, musamman daga yankin arewa ta tsakiyar Najeriya, inda suke adawa da zamansa shugaban jam'iyyar APC. Suna masu ganin cewa zai yi kyau a ce shugaban jam'iyya ya fito ne daga yankin nasu. Wasu bayanai sun nuna cewa irin waɗannan cece-kuce da aka dinga yi ne ya sa Ganduje ya yanke shawarar sauka daga mukaminsa na jam'iyyar APC, kamar yadda aka rawaito a ranar Juma'a. Tuni mutane suka fara bayyana hasashensu kan shin meye makomar Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano, bayan ya bar wannan mukami na shugaban jam'iyyar APC. Ina kuma ya dosa? Ko a hasashenku me kuke ganowa game da makomar Ganduje a jam'iyyar APC da kuma siyasar Najeriya? Wane fata kuke masa? Mu haɗu da ku a comment section.